Ok, to, sai wannan ko? Da wanne muke amfani ne? An tabbata yana yi? Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, an ce za mu tashi alfaslun rabi' daga cikin babi na farko. Wannan fasalin yana magana a yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san Allah subhanahu wa ta'ala baya rantsuwa da abu sai wato abin yana da girma. Ko da yake kowane abu in aka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne, yana samun girma ne gwargwadon jinginansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wanda aka kira manzon Allah, yake zama ya fi kowa girma a wajen Allah, saboda shi wasita ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayi. Kuma wannan ta gefe guda shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da abubuwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai rantse da girma ko matsayi ko rayuwan wani ɗan adam ba in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Shi kaɗai ne a ɗan adam mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da rayuwansa, kamar yadda za mu gani ga yanan a farko Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce yana rantsuwa, ina rantsuwa da rayuwanka da shekarunka, ina rantsuwa da rayuwanka cewa suna cikin ruɗu, suna cikin wato giyan maye da na ruɗani da kiɗimewa. Ittafaqa ahlu tafsiri fi hadha annahu qasamun min Allah jalla jalaluhu bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace malaman tafsiri sun yi ittifaki, wato sun yi tarayya akan cewa akan yi amfani da kalmar ittifaki da ma'anan ijma'i, watan gaba ɗayansu consensus, gaba ɗayansu sun haɗu a kai. Akan yi kuma amfani da ittifaki akan tarayyan adadi mai girma a cikinsu. To kowanne dai daga ɗayan biyun a ma'ana ne mai girma, cewa wannan rantsuwa ne Allah subhanahu wata'ala yake yi da lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a raye a wannan duniyar. To wannan lokacin a lokaci ne mai girman matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wa asluhu dammul aini min al-umuri walakinnaha futihat li kathrati al-istimali. Wannan dai ka'ida ce ta lugha, yake cewa asalin shi amru umuru ne, daga baya aka yi ma ainin, wato farkon kalman ta farko ana ce mata fa'ul kalima, aka yi mata fatha ta koma amru. Wa ma'anahu wa baqa'ika, watan Allah ya ce ina rantsuwa da dawwamanka da wanzuwanka, matukan kana raye wannan rayuwar taka da wanzuwan taka ina rantsuwa da ita ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qila wa aishika, wasu ka ce ana nufin ne da rayuwanka, watan rayuwanka da shi Allah yake rantsuwa shine al'amruka. Wa qila wa hayatika, wato kowanne yana da irin abin da yake nufi. Wa baqa'ika kamar yadda muka ce wanzuwa, wa aishika rayuwanka kana amfana da iska da ruwa da abinci, shi ake ce ma aish, wato rayuwan da ɗan adam yake yi yana numfashi, yana ci, yana sha. Wa hayatika, wannan kuma da rayuwanka gaba ɗayanta. To kaga rayuwanka gaba ɗayanta hayatika za ta iya haɗuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin rahim Da kila ma wata rayuwa wanda take bayan wannan rayuwan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shugaban shahidai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga mana annabawa ahya'un fi quburihim yusallun. To idan aka ɗauki wahayatika, to ya haɗa da wannan hayat ɗin na manzanni wanda ta haɗa da rayuwan wannan duniya da kuma rayuwan wajen rayuwan wannan duniya, wata rayuwan da tafi rayuwan wannan duniyan girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ka ɗauke ta rayuwan barza, ka ɗauke ta duk dai sauran ma'anona, to dai wannan rayuwan. Wa hadhihi nihayatu ta'zimi wa ghayatu birri wat tashrif. Yace wannan shine matukan tuƙewa na girmamawa da Allah subhanahu wataala zai yi ga bawa, yayi rantsuwa da rayuwan wannan bawan nasa dan girman matsayin rayuwan a wajen shi, kuma ƙarshen kyautatawa da ɗaukakawa da Allah subhanahu wataala zai yi wa bawa shine wannan. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma: ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama alayhi min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, turjumanul Qur'an, wanda Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a, ya ce mashi Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil, wanda wannan yasa malamai suke ganin a matsayin mafi sanin fassaran Alqur'ani da ma'anonansa. Yana cewa Allah subhanahu wataala bai halitta ba, kuma bai ƙaga ba, kuma bai ƙirƙira ba. Wato dara'a da bara'a yana nufin samarwa, ba dole samarwa irin na ɗan adam ba, domin ko da samarwa na tsiro da sauransu, wato wani abu dai wanda daga babu yake zama samuwa. To duk abin da aka samar, Allah subhanahu wataala bai samar da wata rai wacce take tafi girma a wajensa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wato wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu, ya ce kuma ban ji ba cewa Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa da rayuwan wani kowane ne shi in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala Abu al-Jawza: ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin ghayra Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam li'annahu akramul bariyati indahu. Abu al-Jawza ya ce Allah subhanahu wataala bai rantse da rayuwan kowa ba banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shine mafificin bariya talikai gaba ɗaya a wajen Allah subhanahu wataala. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki kuma yana cewa: Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. A malamai sun yi maganganu da yawa al-ayat, ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana Yasin ala aqwal. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan menene ma'anan wannan Yasin din da Allah ya faɗa a farkon wannan sura. Mun sani a suna cikin al-huruful muqatta'a wanda suke zuwa a farkon wasu surori daga cikin Alƙur'ani domin mu'jiza, domin nuna mu'jizan Alƙur'ani. Wannan dai mun saba faɗi ta yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asma'ul hurufi ba musammayatuha ba. Wato Allah da kansa ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan. Wasu kuma sai ya karantar da shi su da asma ɗin, wasu kuma sai ya karantar da su da nutukin su, kaman ya kaga ya nutuki ne, amma sin ismin harafi ne, sai aka haɗa su waje biyu. Ka fa ya ain sad, kafun sunan harafi ne, ya nutukin harafin ne, a ain ha nutukin harafi ne, ya nutukin harafi ne, ain sunan harafi ne, sad sunan harafi ne, duka an haɗa su waje ɗaya. To haka Allah subhanahu wataala yake a yi a wani waje ya zama sunan harafin, a wani waje nutukin harafin, a dan dai a nuna mu'jizan Alqur'ani, kuma cewa dole Alqur'ani sai an yi talakinsa. Wannan yana cikin abin da ba yanda za a yi mutum ya iya karantawa sai ya ji daga wajen malami, ba za a iya talakin shi. Dan haka yake nuna cewa ilimi dole ne a koma wajen malamai domin a ɗauke shi. Mutum baya ɗaukan ilimi haka nan kawai daga takarda. Idan ya ɗauki ilimi daga takarda, to Alƙur'ani ne farkon abin da zai ƙaryata shi, cewa ba a ɗaukan ilimi da takarda, domin duk wanda ba a wajen malami ya koya ba, ba zai iya karanta alif lam mim ba. Dole sai daga bakin malami. Duk wanda ka ji ya ce alif lam mim, a bakin malam ya ji, Ba ganin kawai takarda ya ɗauka ya karanta ba, da inda ganin takarda ya ɗauka ya karanta da alam zai karanta. Domin ga sunan an rubuta irinsu a Qur'ani a wani waje kuma alam ɗin ake karanta ko? Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, haka duka ga nan alam ake karantawa. Amma wannan sai a karanta shi alif lam mim, saboda a wajen malami aka ji shi, haka ya ce shi a karanta shi da asma'ul hurufi din, ba musammayatul hurufi din ba. A wannan kuma shine babban mu'jizan Qur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai je wajen wani malami yayi karatu ba, wanda kuma bai je wajen wani malami yayi karatu ba, komin ilimin sa ba zai iya sanin asma'ul hurufi ba. Dole sai a wajen malami ake sanin wannan. Amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin asma'ul hurufi. Yanzu duk wanda bai zauna a gaban malamai ba, irin makarantar allo na da ake yi, in ka zo ka nuna mashi alqur'ani, ka nuna mashi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce ya karanta maka, in dai ka ji ya ce maka alu an baki waw zalto, wajen malami ya ji. Amma a'udhu zai iya karanta ko bai karanta wajen malami ba, ta hanyar bincike da sauransu zai iya tada baki ya karatu. Amma in dai ya karanta maka sunan haruffan, to ya zauna gaban wani malami an koya masa. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna gaban wani malami ba, amma sai gashi yana gaya mana sunayen haruffa, ba musammayat din haruffan kawai ba, sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan Yasin yana ciki. To malamai sun yi ta maganganu me ake nufi da Yasin, an yi fassasari da yawa, shine abubuwan da zai gaya mana. Yace fa haka Abu Muhammad Makki annahu ruwiya, ya ce an ruwaita. Galiban malaman hadisi da malaman ilimi galiban in ka ji sun ce ruwiya, an ruwaita, to suna nufin wannan hadisin yana da rauni, wannan hadisin wato mai rauni ne. Suna daga cikin alfazu taliyye, wato lafuzan da suke amfani da shi don su nuna raunin magana shine sa shi a sigan jahala, wato sai an ruwaita. Ba su bukatan sai sun gaya maka mai rauni ne, idan kai almajirin ilimi ne ka sani. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake ba duka ba, wani lokaci wasu za su yi amfani da wannan mustalah din, ba kuma su nufin lafazin talyin din da shi. Annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, li inda rabbi asharatu asma, zakara minha Taha wa Yasin ismani lahu. Yace daga ya ce ni ina da sunaye 10 a wajen Ubangiji na, wato wanda Allah subhanahu wataala ya kira ni da su a cikin Alqur'ani, a ciki ya lissafa Taha da Yasin. Wa haka Abu Abdurrahman As-Sullami an Ja'far as-Sadiq annahu arada ya sayyidu mukhatabatan li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wato an ruwaita kuma daga Ja'far as-Sadiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce wato wannan Yasin din kaman an yi abbreviation ne na ya sayyidu, a sai a ɗauko ya ɗin, ya ka ɗauko sin ɗin sayyidu ɗin. Mun dai san Ja'far Sadiq wane ne shi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ɗan Muhammadul Baqir, a ɗan Aliyu Zainul Abidin, ɗan Sayyidina Hussein, ɗan Sayyidina Ali, kuma ɗan Nana Fatima, a ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ba ɓoyayye ba ne dai cikin a'imma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara wa ilimi na wato a fannona mabambanta, wanda Allah ya tara masa ni'imomi da yawa, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wani ilimi ma zuwa gare shi ake jingina shi, da ilimin da ake ce mai ilmul jafr ko? A yawanci masanan wannan fannin suna jingina ilimin gaba ɗaya zuwa gare shi. Annahu arada ya sayyidu, wato dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ya sayyidun, sai aka hada ya din da sin din sai aka ce ya sin, mukhatabatan li nabiyhi, wato yana magana da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an ibn Abbas, an ruwaita kuma daga Ibnu Abbas, Allah ya kara masu yarda, ya ce Yasin ay ya insan, watan Yasin ya insanu ne, an kira manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya cikakken mutum, domin shi kalman insan a shine mutum a cikin cikansa in ya cika kamalan ma'anonin insaniya, Yasa zaka ji ana cewa insaniya, wato a ɗabi'u. Ka san akwai abubuwa guda biyu, shi Bahaushe bai bambanta su ba, amma shi ma yana da ɗan bambanta kaɗan. Wani lokacin ya ce mutunci, mutunci, ai kaga nisba ne zuwa ga mutum ko? To amma in ya ce mutunci yana nufin insaniya kila misali. Amma in ana maganan bashariya sai ce ɗan adam. Ko in ka ji mutum ya ce, Bahaushe ya ce ɗan adam, kamar yana so ya zagi ne ko? Duk da bai kamata a jingina zagi ga Adamu ba, Allah ya ƙara masa yarda. To amma yawanci in ka ji Bahaushe ya ce ɗan adam kenan ko ɗan adam, to yana nufi, yana ƙoƙarin ya jingina zuwa ga janibin na ƙasa ɗin ne. To haka a Larabci in aka ce basharu, to ana magana a janibin wannan halittar na gaba da hannu da ido da kai da sauransu, shi tsoka da jinin shine basharu. Ina fatan mun fahimta. Basharu shine wannan tsokan da jinin da naman wannan halittar. Amma insanu to shine ma'anonin mutuntaka ɗin da aka sanya cikin mutum ɗin. Ina fatan mun fahimta. Shine ma'anonin mutuntaka. Sai za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Wato lokacin bai cika ma'anonin insaniya ba balle a kira shi insanu. Ko? To don haka zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai basharun ne kaman mutane, qul innama ana basharun mislukum. Abinda ake nufi basharun mislukum, wannan halittan kafafu guda biyu ana tafiya da su, da hannaye biyu, da idanu biyu, da kunni biyu, ko da kuwa wannan kafafu biyun suna yin abin da sauran kafafu ba su yi a babin mu'jiza. Wannan hannaye biyun suna abin da sauran hannaye ba su yi a babin mu'jiza. A zahirin dai abin da ake kallo su ne wannan nau'in halittan irin na basharu. To shi yasa Allah ya ce ka ce masu ni mutum ne, amma ba insanu ba, domin insaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ta daban ce. Shi yasa anan Ibnu Abbas Allah ya kara masa yarda, kaman ma yana so ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne cikakken insanu. Saboda haka da Allah ya ce Yasin, kaman yana kiran Annabi Muhammad sai ce arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, ya insanu, ya wanda ya cika ma'anonan kamalar insaniya. Ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ya cika. Shi yasa malamai suke da wani ta'abiri zaka suna cewa al-insanul kamilu, al-insanul kamilu, watan mutum wanda ya cika ma'anonan mutuntaka, cikakken kammalallen mutum shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan wanda ba shi ba akwai naƙasa gwargwadon maƙaminsa cikin insaniyarsa in an dangana ta da insaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine al-insanu al-kamil. Ko wani philosopher ya yi littafi akan wannan ma'anan, yana ƙoƙarin ya kira littafin Hayy ibn Yaqzan, yana ƙoƙarin ya sawwara ma'anonin al-insanu kamil. Sana ko wani sufi gulusi ma ko a Abdul Karim al-Jili, shi ma yayi littafi da yake kiran shi al-insanul kamil fi ma'rifatil awakhir wal awail. Duka dai a banda su da mutane da dama sun yi ta ƙoƙarin sawwara wannan ma'anonan na al-insanul kamil, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda shi kadai ne ya cika ma'anonan cikakken ma'anan insaniya. A makala na ƙasa cikin bashariya shine ya zama ba kunni ko ba ido ko ba hanci ko ba haƙori ko ba hannu ko ba ƙafa. Misali, shi wannan ya zama naƙisi, basharun gairu kamil, ko bai cika ba. Amma na ƙasa cikin insaniya shine na ƙasa cikin kusanci da Allah, na ƙasa cikin hankali, na ƙasa cikin karamci, na ƙasa cikin gaskiya, na ƙasa cikin amana, na ƙasa cikin waɗannan makarimul akhlaq ɗin. To in mutum ya na ƙasa cikin wannan sai a ce huwa naqisun fi insaniyatihi. Ko bature ma in ya ce humanity, yana nufin alƙiyam ɗin, yana nufin janibin ƙima ɗin, janibin wato waɗannan ma'anonan na insaniya, ba janibin kawai halittan Na ƙashi da tsoka na ƙafa da hannu ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Wa qala huwa qasamun min asma'illahi ta'ala. A wasu kuma suka ce a'a, rantsuwa ne kuma yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. To amma Allah dama ya saba baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunayensa a matsayin sifofi. Sai sunan da yake sunan Allah ne asali, sai Allah ya baiwa manzon Allah, in ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama sifa. To amma ka san da sifa da suna yana haɗewa mutane. Sai ka ji laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun, bil mu'minina ra'ufun rahimun. Kaga nan sun zama sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'afa da rahma, duk da yake a asalin su sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Za mu takaita haka nan, a mu bar abin da ya rage don tambayoyi.